Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah a gare ku masu sauraro, barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A shirinmu na baya mun tsaya ne a inda Sumayya take haifuwar ɗanta namiji kyakkyawa mai kama da mahaifinsa. Take masa kiran sallah, ta masa huɗuba, take cewa ta sa mai suna Abdallah bawan Allah. A nan za mu ɗora. A makare ya tashi yau, wanda hakan ya sabbaba masa yin sallah asubahi cikin gida. Tunda ya daina sallah yake zaune saman dadduma bai tashi ba, kamar yadda bai aiwatar da komai ba. Tunanin Sumayya ne fa zuciyarsa yau ya wayi gari da shi. Hakan ne yake jin wunin yau ba zai iya karewa ba ba tare ya je ya ga lafiyarta ba da abin da ke cikinta. Kusan tunda ta shiga watan haihuwa da ita yake kwana yake tashi. Ƙarar wayarsa ce ta katse masa hanzari, ya juyo ɓangaren da take ya jawo ta ya duba. Baƙuwar lamba ce, ya latsa sannan ya ƙara a kunnensa. Rintse idanunsa ya yi, zuciyarsa na ƙuna saboda muryar wadda ya ji. Bai taɓa jin ya tsani wani abu tsana mai ba irin mallakiyar murya. Zainab ce take magana cikin maƙama murya da wani irin salo na son tafiyar da hankali. Tun a daren jiya bokanta wanda take kira da malam ya bata sa'ar, ya kuma tabbatar mata bayan sallar asubahi ne za ta same shi. Sanda ya ɗaga wayar zuciyarsa sai ta cika da farin cikin samun nasara, dan dama ya sanar mata bayan sallar asubar gobe ba zai koma bacci ba. Tun tana magana ya mata shiru ya sanya ta fashe da kuka na makirci. Haba mai Mukutar, dama laifin wani kan iya shafar wani, menene laifina a ciki? Duk iyayina don in ga abin da ke cikin yarinyar nan ya kuɓuta, duk tarin hidimar da na dinga yi mata rana ɗaya, duk ka mance ka watsar na alkhairi a gare ku ka sake ni, kuma tunda an samu cikin nan ba shi kenan ba, komai ya wuce sai ka maida ni ɗaki na ko? Kamar garwashin wuta haka ya ji kalaman nata, cikin harzuƙa ya dakatar da ita. Ke wace iriyar jahila ce wai? Shin kin manta zama ni da ke a yanzu ya haramta ne? Sau nawa zan nanata miki? Ko da kuwa zaman mu ya halatta, ba zan iya zama da kowace mace ba a yanzu, tunda Sumayya na da na raina ta yi min haka. Babu wata ɗiya mace da ba za ta aikata min makamancin hakan ba ko ma fiye da shi. Saboda haka gargaɗi na da ke ƙarshe, kar ki sake gigin kira na ko ta hanyar da kika san zan bi, idan kuma kin ƙi ba za ki gani ba. Daga haka ya katse kiran ya ajiye wayar a fusace. Daga ɗaya ɓangaren nata ita ma ta ajiye wayar tana wuci, sannan ta dubi ƙawar tata. Wani irin mutum ne haka? Duk zama da wuyar da muka sha wajen malam ta tashi kenan a banza, ki ji maganganun banzan da yake gaya min? To wallahi wannan karan babban aiki zan sa a masa, ko da duniya za ta zage ni, ko zan yawo babu zan ɗaurawa. Kafaɗa ta ɗage tana faɗin, oho, sai yanzu kika gane kenan, tuntuni ai malam ɗin ya gaya miki, ki saki naira ki ga aiki, ko uwarsa da ke kabari ba zai ganta a gabansa ba sai ke. Miƙewa ta yi fu daga ɗakin ta fice, ai an zo gurin kuma. Asale ya kuma waiwayawa ga wurin tasu jin ta sake tsuwa. Karo na biyu yana zaton ita ɗin ce ta sake kiransa, sai jikinsa ya yi sanyi, gabansa na fara faɗuwa. Ganin sunan Abubakar kan sikirim ɗin, cikin sanyi da salama ya amsa wayar. Lamshe idanu ya yi, wata rahama na saukar zuciyarsa lokacin da Abubakar ke gaya masa Sumayya ta haihu, ta haifa masa yaro. Bai sai adadin lokacin da ya ɗauka ba cikin duniyar maɗaukin farin ciki, sai dai ya farka ya ga har kiran na Abubakar ya katse. Faduwa ya yi saman abin sallah ya sujjada shukur yana mai tasbihi ga Ubangiji. Bai wani jinkiri ba ya miƙe ya faɗa ya makewayi ya shirya ga wanka. Cikin mintuna 30 ya fito, kai tsaye gaban sif ɗinsa ya isa bayan ya tsine jikinsa. Ya buɗe yana kallon kayan a sanye, ya ɗauki hannayensa ya duba kan kala bakwai da suke sababbi dukkansu. Ba zai manta ran da ya ba da ɗinkuna ba. Tun cikin Sumayya na da wata 3 a lokacin tana gida, musamman ya tanade su ya ɗinka su saboda ya sanya su tun daga ranar ta farko da aka haifa masa yaronsa har ranar suna. Baya iya manta lokacin da take dariya tana tsokanarsa da cewa ban ɗauki. Sai ya koma bakin gadon ya zauna yana yarfa hannu, yana jin yadda ɓacin rai yake taso masa, yana son danne farin cikin da yake ciki. Bai san me yasa har yanzu zuciyarsa ta kasa daina jin ciwon abin da ta yi masa ba, duk da cewa an cimma nasarar tsallakewa ciki, gashi yau har Allah ya nufa ya isa duniyar. Ke ya samu ya haɗiye wani dunƙulen abu mai ɗaci, sannan ya miƙe ya shirya cikin wani yadi mai kyau na maza fari sol wanda ya masa kyau sosai.
Ko abin da zai sawa cikin sa bai nema ba ya fito, dan dama ko da yaushe haka yake samun damar karyawa da safe. Yana shirin tada motarsa ya kira yayi Yohanas ya shaida mata. Hamdala ta dinga yi matuƙa da gaske, tana jin daɗi a zuciyarta. Ta kuma shaida masa lalle ya biyo gidan nata kafin ya wuce. Kafin 11 na safe tuni gidan ya cika da jama'a, 'yan uwa da abokan arziki. Kowa barka yake mata tare da tiya ta farin cikin wannan rana da ta jima ana saka ran zuwanta. Sam ita bata san me ake ba, bacci take sosai ɗaya a ɗakin su. Yaron shi ma nashi baccin yake, sai da ya farka ya fara kuka alamar yunwa, sannan mama ta baro ɗakin ta wanda suke zaune da mutane ta shigo ɗakin ta tashe ta. Sai da ta sake haɗa mata shayi mai kauri ta sake sha, sannan ta ɗora mata shi saman cinyarta ta fara koya mata yadda za ta shayar da shi. Rintse ido ta yi sannan ta fara ƙoƙarin zafi. Mama ta ce, "A haka zaki daure har ki saba." Sallamar da kunnuwanta ya jiyo shi ya sanya ta jikinta saki, sai ta zuba wa bakin ƙofar ɗakin ido tare da barin ƙorafin da take. Halima ce ta shigo, "Mama, ga yayan Muktar." "To ya shigo mana," ta faɗa tana gyara mayafin jikinta. Ƙasa Sumayya ta yi da kanta tana duban yaron da ke saman cinyarta yana tsotsar nono a hankali. Sallama ya yi cikin ɗakinsa ne ya ƙaraso a natse, hannunsa ɗauke da ƙatuwar baƙar leda. Baki da idanunsa kan Sumayya da yaron wanda kunnuwansu yake jin mabambantan yanayi a kansa. Cikin zuciyarsa wata ƙauna ta musamman ya ji dirar masa tun kafin ya yi tozali da kujinjinin nasa, yayin da tausayi da kuma wata daraja ta Sumayya da daban ya ji ta ginu a ransa. A mutunce suka gaisa da mama, sannan ta miƙe ta fice. Shiru ya ratsa ɗakin bayan ficewar tata, shi yana zaune yana aukin kallon su daga inda za ya fara, yayin da ita ma ta ƙi motsin kirki dukkaninsu. Idanunta na kan yaron nata tana duban sa, tana jin yadda yake zuƙar mamar har cikin ranta, ji gaba ɗaya duban sa wani yanayi na ratsa shi. Sai suka burge shi sosai. Karo na farko da ya ji zai iya yafe wa Sumayyan ko me ta masa, yana ji a yanzu ta cancanci yafiyarsa. Cikin ƙwarin gwiwa da karsashi ya gyara murya tare da muskutawa ya ce, "Sannu Sumayya." Ta ɗan je leɓe kaɗan sannan ta amsa can ƙasa, "Yawwa, sannu da ƙoƙari. Allah ya saka miki da alkhairi. Na yafe miki Sumayya duk wani abu da kika min." Da sauri ta ɗaga kai ta dube shi sannan ta kau da kai. "Bana buƙatar yafiyarka, tunda ni ɗin ban aikata maka kowanne laifi ba. Hasali ma ni na fi cancanta da a nemi yafiyata." Mamaki kalaman nata suka bashi, bai ga furta komai ba. Mama ta sake shigowa hannunta ɗauke da kofi cike da kunun kanwa yana tururi. "A'a, baki bashi ba shi ya gan shi, ki cire haka, idan ya gama ganin sa ya ci bar sha ko?" Ta faɗa tana cire kofin kafin ta fice. Bata gama ficewa ba ya taso da kuzarinsa ya ƙaraso gabanta, sanda ta cire maman daga bakinsa tana gyara masa rufa. Ya miƙo hannunsa ta ɗora masa shi saman hannun nasa tana faɗin, "Ga Abdallah nan." Sai ya cire kai ya dube ta, tabbas suna ne mai kyau da asali, ko shi ɗin ma sunan ya yi masa. Bai ce komai ba ya koma da baya ya zauna inda ya tashi yana kallon yaron. Bai san fuskarsa da ta wadata da murmushi ba. Bai san hawaye na bin fuskarsa ba sai ya daga idanunsa kan kuncin yaron, wanda hakan ya sanya yaron buɗe idanunsa yana kallon sa. Wata ƙaunar Sumayya ke son dawowa cikin zuciyarsa, ko babu komai ko ta aikata laifin, ta fama da dakon wannan ƙaton bebin a cikinta tsawon watanni 9 ta kuma yi naƙudarsa ta haifa masa. Ranar da wani matsayi na daban wanda babu ɗiya macen da ta kasa shi cikin rayuwarsa. Ita ɗin ma duban su take tana daga zaune, wani wawan raunin ke son ziyartar zuciyarta, sai dai zargin saurin yanke hukunci na Mukutar da rashin bincike ke nuna rashin zuciyarta. Sai ta ɗauke kai daga duban su tana jin kuka na son ƙwace mata, tana ƙoƙarin maida shi. Ya jima zaune yana aikin kallon yaron da yi masa addu'a tamkar zai maida shi jiki, sam kamar ma ba shi da niyyar tafiya. Har sai da aka sake yin baƙi sannan ya miƙe ya ɗora mata shi saman cinyarta, ya sunkuya ya sumbace har tana jin numfashinsa, wanda hakan ya sanya shi ja da baya. Ya ɗago yana duban ta bayan ya ajiye ledar da ya shigo da ita gefen ta ya ɗora kuɗi a sama. "Ga waɗannan ko kwa yi amfani da su, bai yarda a ɗora wa kowa wani nauyi nawa ba. Allah ya ƙara muku lafiya," ya faɗa yana juyawa ya fice daga ɗakin a sanyaye tamkar bai son tafiya. Cikin kwanakin hidima aka dinga yi sosai cikin gidan, duk wani abu na ɗan uwa na jiki ko aboki babu wanda bai zo ba, ya taya su murna. Muktar kuwa kullum ƙafarsa na gidan, babu ranar da ba zai zo ganin fuskar Abdallah ba. Sau tari sai dai Sumayyan ta sa a miƙa mata shi tana daga cikin gidan. Yayi Yohanasu ta zo a kunyace, sai dai ita ɗaya don sauran duk sun kasa zuwa. Atamfa ta kawo wa Sumayya turmi biyu sai ɗan ƙaramin akwati na ƙarshe wanda ta ciko shi da kayan bebi.
Ba wanda ya nuna mata komai, suka karɓe ta hannu bibbiyu suna mata godiya. Suna aka yi na gani na faɗa, tamkar tana gidanta. Hatta Anty Dije da ke Abuja ba a bar ta a baya ba, sai da ta halatta ita da yaranta baki ɗaya, duk da cewa suna tsaka da zangon karatu, amma sai da suka ɗauki uzuri suka zo. Rabo da sa'a Muktar ya yanka mata sosai. Abdullah ya ga gata, yaro ya zo da farin jini da goshi mai yawa, ƙauna da soyayya ko ta ina, kowa gwada masa kalar tasu yake yi. Jego sosai irin na da shi mama take mata, sosai take gasa ta kuma cika da cimaka irin su roman nama, tuwon dawa, kunun kanwa, kunun gyaɗa da sauransu. Hakan nan babu fashin wankan ganye, safe da yamma take yin sa har sai da ta cika kwanaki 40 har da ɗoriya kwana 5. Zuwa lokacin ta murce ta daɗa kyau, idan ta dube ta ba za ka taɓa cewa ita ta haifi Abdallah ba. Yayin da Abdallah ya wani irin wayo da ƙiba, ɗauka da nishi, ajiyewa da nishi. Kullum Muktar na hanyar gajin yaronsa, sau tari yakan ba wa mama da malam tausayi yadda ko gajiya baya yi. Duk sanda zai zo hannunsa ɗauke da wani abu ya ce na Abdallah ne, har da abin da zai yi masa amfani ba a yanzu sai dai ko nan gaba. Ita kan Sumayya bata ma yarda su haɗu ba, ba da yaron take ta shige ɗaki. Yakan jima yana yi wa yaron wasa tare da jin ƙaunarsa da kewar mahaifiyarsa cikin zuciyarsa. Rayuwa ta mata kyau saboda ta samu gata wanda ya kamata. Cikin watanni 3 Abdullah ya soma iya zama, wata na 5 rarrafe ya miƙe sosai, sosai yaron yake da shiga zuciya da duk ɗaukan hankali saboda tsafta da kukawa da yake samu. Koyaushe za ka gan shi tsaf cikin shiga ta gayu kamar wani saurayi. Idan manyan kaya ta sanya masa kai ka ce babban mutum ne, idan kuma ƙananu ne sai ka ɗauka saurayi ne. Baya rabo da ƙamshi, shi yasa har maƙota aikowa suke ɗaukar sa. Zuwa wannan lokaci Muktar wani lokacin yakan zo ya ɗauke shi ya jima wajensa, wani lokacin har kasuwa yake leƙawa da shi. Tun tana ɓata rai mama na mata faɗa har ta rabu da shi. Da uba har ta saki ranta ta haƙura. Wata 10 ya ƙware tafiya sosai, idan ka gan shi sai ka zata yayi shekara 1.5. A lokacin ya Abubakar ya sama mata fam na wata makaranta da ke koyar sana'o'i, ta zaɓi ta koyi yadda ake saƙa da turaren wuta da na kaya da na tsugunne. Hankali kwance take zuwa makarantar ta dawo don bayan layin su take. Abdallah kuwa bai cika rigima ba sai idan ya so, saboda haka a gida take barin sa ta je abinta ta dawo. Ko ya sa rigima ma Zainab ko Halima kan ɗauke su ta kai mata shi. A lokacin ta sake wani kyau da cika, sai ka rantse da Allah bata taɓa aure ba har ta haifi yaro. Ƙarfe 4 da mintuna ta iso gida a gajiye, tana sallama Abdallah ya kubce daga hannun Zainab da ke shafa masa mai hoda a wuya da alama wanka aka sake masa. Riga ce mara hannu a jikinsa sai wando sirikwata, ya yi kyau sosai. Da gudunsa ya taho ya tare ta yana mata gwalinto wanda ke nuna alamar fara koyon magana. Daga shi sama ta yi tana juya shi suna ƙyalƙyala dariya, sannan ta jire shi tana masa maganar Zainab wadda ke mata ƙorafin yau Abdullahi ya bata kaya sun fi uku. Kun fi kusa ai, ba ke kike kare shi ba idan za a masa faɗa. Sai maganar tana ƙarasawa bakin famfo don ɗaura alwala tana sake faɗin, "Mama fa, na je gidan shiru." Zainab da ke tattara kayan kwalliya Abdallah ta amsa mata, "Eh, sun tafi da ita da Halima gidan Mama Shafa'atu ganin Salima, kice biki ya kusa kenan, wallahi saura 'yan satuttuka ba su wuce 3 ba. Allah ya sanya alkhairi," ta faɗa tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta shige ɗaki don yin sallah. Abdallah na biye da ita a baya yana mata surutu. Tana kammala sallah Abdallah na saman jikinta yana faman ƙiriniya da nurƙusatu. Tana jin sallah kama sallama kamar ta Bahijja. Kafin ta yunƙuro ta ji ana tambayar tana nan. Zainab ta masa iso ta ce, "Eh, bai zance kuwa." Hannu bibbiyu ta karɓe ta suka fara gaisawa, ta tarar mata tare da Abdurrahman suke, ya zo ganin Abdallah. Idanu ta zaro ta ce, "Iye, kice da tare da Larabawan Madina muke. Kada kai a ce har an gama karatu." Cikin murmushi Bahijja ta ce, "A'a, ya samu dai hutu ne tun da ya yi shekara 5 ya zo gida. Da kyau Zainab, zo ki ɗauki kafet ki shimfiɗa masa a zaure," ta faɗi tana murmushi tare da ƙoƙarin miƙewa. Tare suka fito da Bahijjan saboda Abdallah na hannunta, ji take kamar kata ta ajiye shi, yaron ya shiga zuciyarta sosai. Tun kafin ta ƙarasa sauran wani kalar ƙamshi na daban ya ziyarci hancinta. Zaune yake hakimce kan kafet ɗin, yana sanye da shadda ruwan siminti sai ƙyalle take, kansa sanye da baƙar hula baƙi ta riƙe tana murmushi sosai. Abdurrahman ɗin ya sauya, ya zo wani babban mutum lokaci ɗaya, kai ka ce Abdurrahman ɗin da take taya.
Ta zama ba ne sanda tana amarya mai ƙarancin shekaru da ba su gaza 13 ba. Ya zama mai cikakkiyar kamala da haiba, fatan nan ta fresh da ita. Duk yadda ta so ta zolaye shi da tsokana kamar yadda suka saba, sai ta kasa sanda shi yake tsokanar ta da inye yarinya ta girma, ga ta da ya ta zama mama. Bayan sun gama barkwancin su, kasancewarsa mutum mai yawan son barkwanci, sannan ya shiga jajanta mata abin da ya faru tun daga samuwar cikin Abdallah zuwa haifan shi, zuwa tattauna yana da wasa da Abdallah, har Bahijja ta gaji ta tashi ta koma ciki wajen Zainab ta bar su a nan. Sosai yaron ya masa ya tafi da shi har ya gaza ɓoyewa sai da ya furta. Murmushi kawai ta yi suka ci gaba da hirarsu. A haka mama ta cin musu. A mutunce su gaisa, tana mamakin ganin ta su sauyawarsa. Ta tambaye shi mutanen gidan, ya amsa duk lafiya. Ta dubi Sumayya. Amma Abdurrahman ba saƙo ba ne da zaka bar shi a soro, maza tashi ka dawo tsakar gida. Cikin tsokana ya ce, ato mama, na sani ko rowar gidan ake mini, ni kuma na ga gun hira har na koma tunda na yi aboki. Hararar wasa Sumayya ta masa tana cewa, daɗinta ai na maka tayi ka ce a'a, mama bata nan zaka zauna. Ta faɗa tana shigewa cikin gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a shiri na gaba. Muna godiya.